'Yan bindiga a Najeriya sun saki alƙalin babbar kotun jihar Kebbi wanda aka sace a makon da ya gabata. Girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6 wato 5.6 ta afku a gabashin Masar. Isra'ila ta bayyana damuwarta kan shirin Trump na kwancewa Hamas ɗamara a zirin Gaza. 'Yan sanda a Najeriya sun sanar da cewa an sako wani alkalin babban kotun jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin ƙasar a Litinin ɗin nan, wanda wasu mahara suka sace a gidansa mako guda da ya gabata. A cikin wata sanarwa da rundunar 'yan sandan Kebbi ta fitar a ɗazu-ɗazun nan, ta ce an sako alkalin mai shari'a Faruk Hassan Bunza, kuma iyalansa da ma'aikatar shari'a ta jihar sun tabbatar da labarin. 'Yan sandan sun ce waɗanda suka yi garkuwa da alkalin sun buƙaci a biya su kuɗin fansa, sai dai sun jaddada matsayin hukumomin tsaro na ƙin amincewa da hakan, amma ba tare da sun yi ƙarin bayani kan yadda aka sako alkalin ba. Har ila yau 'yan sandan sun ce bayan sakin alkalin, a yanzu haka sun ƙara matsa ƙaimi domin zaƙulo waɗanda suka shirya wannan aika-aika tare da gurfanar da su a gaban hukumomin shari'a. Girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 5.6 ta afku a gabashin Masar da sanyin safiyar wannan Litinin. Sai dai rahotannin farko da hukumomin ƙasar suka fitar sun yi nuni da cewa ba a samu asarar rayuka ba. Wannan lamari ya afku ne da misalin ƙarfe 3 na safe agogon Masar, a tazarar kilomita kusan 40 daga arewacin birnin Suez. Sannan wasu rahotanni sun yi nuni da cewa an samu girgizar ƙasar a birnin Alexandria da ke gabar tekun Bahar Maliya da kuma wasu yankuna da ke kusa da iyakar ƙasar da zirin Gaza. Ma'aikatar lafiya ta Masar da ƙungiyar agaji ta Red Crescent sun ce babu waɗanda ko kuma babu wanda ya rasa ransa sakamakon lamarin, sannan sun shawarci jama'a da su nisanci tsaffin gine-gine da kuma waɗanda suka lalace. Ministan lafiya na ƙasar Masar Khaled Abdel Ghaffar ya ba da umarni ga jami'an agajin gaggawa da su kasance cikin cikakken shirin kota kwana a duk faɗin ƙasar domin tunkarar duk wata barazana da za ta iya tasowa a nan gaba. Isra'ila ta sanarwa Amurka da damuwarta game da shirin da shugaban Amurkar Donald Trump ya gabatar na kwancewa ƙungiyar Hamas ɗamara, yayin da Isra'ilar ke ci gaba da lugudan wuta a yankin Falasɗinu. Mai magana da yawun Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, Doron Spielman, ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa Tel Aviv ta isar wa jami'an Washington da damuwa kan tsarin da aka gabatar, yana mai cewa samsam bai daidai da muradin Isra'ila ba. Spielman ya kara da cewa hukumar leƙen asirin Isra'ila ta gano cewa Hamas ta sake ƙarfafa makamanta tare da ɗaukar sabbin mayaka tun bayan tsagaita wutar da Trump ya jagoranta a watan Oktoban bara. Har ila yau mai magana da yawun na Netanyahu ya ce wato wannan shiri na Hamas ya yi hannun riga da sharuɗan majalisar zaman lafiya a Gaza da Trump ya kafa, waɗanda suka tanadi cewa babu wata ƙungiya da za ta mallaki makamai a yankin Falasɗinu ko kuma za ta zama barazana ga makwabtan Gaza. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Farashin ɗanyen mai ya faɗi sosai a kasuwannin duniya a Litinin ɗin nan bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da dakatar da kai wa Iran hare-hare tare da komawa kan teburin tattaunawa a tsakanin ɓangarorin biyu, duk da musantawa da Tehran ta yi. Da misalin ƙarfe 11 da kwata agogon Jamus, farashin gangan ɗanyen mai nau'in Brent ya faɗi da kashi 4.59 da ake sayar da wato kowace ganga akan dalar Amurka 83.89, yayin da samfurin WTI ya faɗi da wato kashi 5.57 inda ake sayar da kowace ganga kan dala 79.95. Kamfanin dillancin labaran Saudiya ya ruwaito cewa yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman ya kira Donald Trump ta wayar tarho inda ya buƙace shi ya fifita hanyar diflomasiyya domin warware takaddamar Washington da Tehran. A daidai wannan lokaci Iran ta sanar da cewa tana dab da cimma yarjejeniya da Oman domin dawo da zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigin Hormuz mai matuƙar mahimmanci ga hada-hadar mai a faɗin duniya. Shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta yi kira da a samar da matsaya ta bai ɗaya a tsakanin membobin ƙungiyar domin ƙarfafa tsaron iyakokin ƙasashen EU, bayan takaddamar diplomasiyar da ta biyo bayan sabon rikicin kwararar bakin haure a yankin Ceuta na Spain daga Morocco. A cikin wata wasiƙa da ta aike wa Firaministan Spain Pedro Sánchez, Von der Leyen ta ce abin da ya faru a Ceuta ya nuna a fili cewa akwai buƙatar ƙara matsakaimi wajen kare wuraren da suka fi fuskantar barazanar kwararar bakin haure ba bisa ƙa'ida ba. Von der Leyen ta kuma jaddada cewa kare dukkan iyakokin Tarayyar Turai nauyi ne da ya rataya a wuyan dukkan ƙasashen ƙungiyar, ba wai a kan ƙasa guda ɗaya kaɗai ba. Sannan kuma akwai buƙatar ƙara sa ido a kan iyakoki da kuma amfani da shingaye masu tsauri a wuraren da hakan ya zama dole. Ƙarshen labaran kenan zagayen farko a halin yanzu.
To an gaishe da Muhammad Tijani Hassan ɗauke da labarin.
DW harkokin yau.
A harkokin za a ji ma'aikatan kamfanonin kera motoci a Jamus na cikin tsaka mai wuya bayan da kamfanin BMW ta bi sahun na Volkswagen wajen zabtare yawan ma'aikata. Za a ji matsayar ƙungiyoyin farar hula a Najeriya kan sauya sunayen 'yan takara da wasu jam'iyyun siyasa gabanin zaɓen shekarar 2027. Amma yanzu za mu fara ne da batun tsaro, inda hukumomi a jihar Zamfaran Najeriya suka tabbatar da yadda wasu 'yan bindiga suka halaka sojoji tare da yin garkuwa da fiye da mutum 50 a yankin Kasuwar Daji da ke karamar hukumar Ƙauran Namoda a jihar, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a rahoton wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba.
Rahotanni sun ce lamarin ya faru ne ranar Lahadin nan lokacin da maharan suka kai hari a yankin, inda suka yi artabu da jami'an tsaron da suke bakin aiki har suka ci ƙarfin jami'an tsaron, kamar yadda Manar Haidar Ƙaura, shugaban ƙaramar hukumar ta Ƙauran Namoda, ya shaida ma DW.
Sun shiga Kasuwar Daji inda suka fara tsayawa wani wuri inda sojoji suke zama. Su a nan ne suka shiga wannan mazaunin nasu, suka ƙona mota kuma suka kashe sojoji guda biyu, sai suka ƙona ɗakuna. Bayan wannan sun shiga gari sun yi garkuwa da mutane, amma kama yanzu ba a iya sanin adadin mutanen da suka ɗauka ba, amma dai ana nan ana bincike.
To honorable, wasu mazauna garin waɗanda muka tattauna da su waɗanda abin ya shafa kai tsaye sun ce alƙalman da suka tattara an sace mutane sun fi 50. Ka samu wannan bayanin?
Eh, haka ne.
Mazauna wannan gari na Kasuwar Daji sun ce jami'an tsaron da aka kai masu suna iya bakin ƙoƙarinsu na kare al'umma. A cewar mazaunin yankin, wannan karan ma dai an samu akasi ne har 'yan bindiga suka fi ƙarfinsu.
Sun samu galabar ma'aikata an samun nasarar shigo su cikin garin Kasuwar Daji, sun kai cikaransu babu baka. Ma'aikata gwargwadon hali dai, ma'aikatan mu alhamdulillah, Allah ya haɗa mu da ma'aikata suna iya yin su wurin ƙoƙari na ganin ya za su kare rayukanmu da mu kuma wallahi alhamdulillah. Amma dai samun galaba shi ne yasa kawai an ka samu damar shigowa cikin Kasuwar Daji an ka yadda an ka ga dama.
Kamar mutane nawa ne yanzu alƙalma suka nuna da aka garkuwa da su?
To abin da dai alƙalma da ka nuna mutum 53 a suna hannu.
A jihar Katsina kuwa maharan ne suka kutsa garin Shuwaki da ke karamar hukumar Bakori, inda nan kuma suka kwashi mata 32 da goyon ƙananan yara, sai dai sun saki mace ɗaya saboda yanayin jikinta. Alhaji Aminu Magaji ɗan garin ne kuma shine tsohon shugaban ƙaramar hukumar ta Bakori, ga abin da yake cewa.
Eh, mutum 32 ne suka tai da su, mutum mace ɗaya ce ta kubuto. Ita ma duba da rashin lahiya ta kasa tafiya, bayan sun nisa da su suka sake ta a can wani gari da ake ce ma Doma. A can suka sake ta. Daga yan Doma muka samu labarin cewa a yanzu haka tana hannunsu, sauran kuma sun sa masu igiya sun ce da su daji. Shekaran jiya makwautan mu Unguwar Dogo nan suka shiga suka yi operation, suka samu wani suka sassara, suka kwashe shanu suka tai da su. Daren na biyu kuma shine suka shigo Shuwaki. Don haka ina tabbatar maka a jiya duk macen da ka sani a garin Unguwar Dogo ba ko ɗaya. Wasu sun yi Bakori, wasu sun yi Huntuwa, wasu sun tai wasu ƙauyukan. To daren muna ta wannan juyayi sai kuma gashi sun haɗo Shuwaki. To yana tabbatar da cewa a halin yanzu da ake ciki a yanzu, to ita Shuwaki hankalin kowa a tashe yake. Wasu ma sun fara kwasa kayan suna fitowa daga areas a yanzu maganar da nake.
'Yan bindigar da sun yi garkuwa da waɗannan bayan Allah lokacin da ake tsakiyar damuna a arewacin Najeriya, inda za su ci gaba da cin dukan ruwa tare da ƙananan yaran da suke goye da su. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To har yanzu da yi muna Najeriya, inda wata takaddama ta kunno kai tsakanin mafi yawan jam'iyyun siyasun ƙasar bayan da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fitar da sunayen 'yan takara wanda za su fafata a zaɓen da za a yi a shekarar 2027. 'Ya'yan jam'iyyun na korafi an sauya sunayen waɗanda suka ci zaɓe a jerin sunayen da hukumar zaɓen ta fitar. Shin mecece illar gazabin tsari na dimokuraɗiyya cikin jam'iyyun? Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Sunayen 'yan takarar neman shugabancin Najeriya guda 19 ne hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasar ta fitar, waɗanda za su fafata da juna a zaɓen da za a yi a baɗi. Sannan akwai na 'yan majalisun dokoki da ta fitar, inda aka samu ƙorafe-ƙorafe. Suna zargin cewa an yi sauye-sauye da suka sha bamban da waɗanda suka lashe zaɓen fidda gwani da aka yi. Kama daga jam'iyyar APC mai mulki zuwa wasu jam'iyyun adawa, duka dai kanwar ja ce domin an sauya sunayen 'yan takaran a yanayi na yi wa waɗanda jama'a suka zaɓa ƙarfa-ƙarfa. Honorable Lawal Aliyu Kayarwa ɗan takarar neman majalisar tarayya ne a ƙarƙashin jam'iyyar ADC ta 'yan adawa, wanda ke cikin waɗanda yake ganin an yi masa yankan baya.
Lallai wannan abin ban takaici ne, abin ban haushi ne. An yi announcing ɗina ni na ci zaɓe tun daga local government har aka je state, amma daga baya da INEC za ta fito da sunaye da particulars, I mean, ta fito da wani ɗan takara daban wanda yake ba shi mutanen Zaria suka zaɓa ba. An yi ma dimokuraɗiyya hawan ƙawara, kuma insha Allahu mu ba za mu bari a cuci mutanen Zaria ba, tunda ga abin da suka zaɓa. Za mu tabbatar da insha Allahu mun ƙwato musu haƙƙinsu bi iznillahi.
Ko da yake hurumi ne na jam'iyyun siyasu su zaɓi waɗanda za su tsaya masu takara, amma dokar zaɓe ta Najeriya ta sanya ƙa'ida na gudanar da zaɓen fidda gwani domin zaɓo 'yan takarar. Abin da ya kamata a ce shi aka bi. Shin me ya faru ne jam'iyyun siyasun suka canza daga zaɓe zuwa naɗi, wanda ya saɓa wa tsari na dimokuraɗiyya? Malam Faisal Kabiru na ɗaya daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar ADC.
To dama dai ka san ita siyasa ba ka raba ta da ƙorafe-ƙorafe, kuma musamman ga wajen mutanen da suka nuna sha'awa domin su tsaya takarkaru. Sai dai dukkanin mutanen da suke da hujja suke ganin cewa su ya kamata a ce sunansu ya fito a hukumar zaɓe, idan har sun fito da hujjoji bayyanannu wanda suke nuna cewa a bayyane su ne suke da nasara a zaɓen da aka yi na cikin gida, to muna mai tabbatar maka da cewa jam'iyya ba ta duba inda ake da kurakurai, jam'iyya ba ta tabbatar da cewa ta gyara.
Sauye-sauyen sunayen 'yan takara na neman samun wurin zama a cikin jam'iyyun siyasun Najeriya tun daga shekarar 1999 da aka sake kafa dimokuraɗiyya, inda cin zaɓen fidda gwani ba tabbaci ba ne na tsayawa takara a ƙarƙashin jam'iyyun ƙasar. Dr. Abdulrahman Abu Hamisu masanin kimiyyar siyasa ne da ke Abuja.
Ba komai ba ne illa face son ra'ayi na shugaban jami'a da shugabanni. Mu ya koma cewa duk kowane dan takara bayi da yanci ya fito kai tsaye kamar yadda demokratiya ya ayana. Da ce wayannan koke-koken ba su taso ba, duniya ba za su gane cewa ba demokradiyya ake a Najeriya ba, son ra'ayi ne na mutane.
Duk da kwashe shekaru 27 da sake kafa mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya, har yanzu al'amura ba su daidaita ba akan bin sharuɗa da ka'idojin dimokuraɗiyya, duk da sauye-sauyen da aka yi wa dokar zaɓen da ke shan gyara tamkar takalmin da ya fada a hannun gyartai. Wannan dai ya sanya hasashen cewa shin zaɓe ne ake yi ko naɗi a Najeriya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
Coka da ya ku sha'afa, kuna shan rahotannin ne daga sashen Hausa na DW. Muna dakon ra'ayoyinku a kansu, za mu karanto sunan ba da jimawa ba. To kafin mu ci gaba, ga wannan. Tumadalla, yanzu kuma za mu je Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda gwamnati ke cewa ta yi ikirarin ta sanya hannu kan wata yarjejeniya da 'yan tawayen Rwanda na FDLR wanda ke gabashin Congo na kwance ɗamararsu. Rwanda ta musanta ikirarin da ta kira shaci faɗi. Abdulrahman Hassan na ɗauke da ƙarin bayani.
Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da Rwanda sun shafe shekaru da dama suna takaddama akan FDLR, Wanda wasu daga cikin mambobinta ake zargin su da hannu a kisan ƙare dangi na Rwanda a shekara ta 1994. Har yanzu Kigali tana ɗaukar su a matsayin barazana. Dalili kenan da gwamnatin Rwanda ke goyon bayan dakarun ƙungiyar 'yan tawaye na Congo, wato M23. A bisa yarjejeniyar da aka sanya wa hannu a bara a Washington, Rwanda ta yi alƙawarin janye sojojinta daga Congo, yayin da Kinshasa a nata ɓangaren ta yi alƙawarin kawar da FDLR. Josaphat Musamba, malami a jami'ar Kan da ke a Belgium, ya ce rundunar ba ta son zaman lafiya.
Kigali a rejeté le processus de sensibilisation. Il vient de rejeter la formule de persuasion. Je pense que Kigali est de mauvaise foi.
Kigali ta yi fatali da shirin wayar da kai, ta ƙi bin tsarin lallashi.
Que veut-il finalement? Malgré ses présences sur le théâtre des opérations, je pense que ce statu quo dans l'Est du Congo arrange Kigali et qu'il veut le consolider.
Ina tsammanin Kigali ba ta da kyakkyawar aniya a cikin wannan batu, sai kamar rasa me suke so.
Kigali, je pense que Kigali est de mauvaise foi.
Kawai abin da muka gane shine cewar tana son ta ci gaba da riƙe matsayinta a gabashin Congo na marawa ƙungiyar 'yan Ventura baya, saboda haka yana gyara su.
Que veut-il finalement? Malgré ses présences sur le théâtre des opérations, je pense que ce statu quo dans l'Est du Congo arrange Kigali et qu'il veut le consolider.
Lamarin nasu babu haske ko kaɗan a ciki.
Kigali n'est pas clair sur ses ambitions géostratégiques dans l'Est du Congo.
Ana dai kiran FDLR rundunar 'yantar da ƙungiyar 'yan tawayen Hutu na Rwanda da kuma 'yan tawayen Mai-Mai na ƙungiyoyin al'ummomi masu ɗauke da makamai, waɗanda gwamnatin Congo ke tallafa masu, waɗanda asalinsu 'yan Rwanda ne. Ƙungiyar dai ta zamanto kishiya ga ƙungiyar 'yan tawaye ta 'yan Ventura da Rwanda ke goyawa baya. Yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Rwanda, wadda aka fi sani da yarjejeniyar Washington, wadda aka sanya wa hannu a ranar 27 ga watan Yuni na shekara ta 2025 a Washington, ta tanadi cewar gwamnatin Rwanda ta janye sojojinta daga gabashin Congo da ke cikin 'yan Ventura, yayin da a hannu ɗaya yarjejeniyar ta buƙaci gwamnatin Congo da ta kwance ɗamarar mayaƙan FDLR, abin da ya gagara a cewar Josaphat Musamba.
Je soutiens que l'argument du Rwanda n'est pas factuel. La RDC a choisi moins la confrontation militaire que la persuasion avec les FDLR, en fonction du contexte.
Ina da yaƙinin cewar hujjar Rwanda ba gaskiya ba ne ba na yin watsi da shirin zaman lafiya.
À mon avis, son approche est contextuelle.
Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta zaɓi lalama da sulhu fiye da fafatawar soji.
Tout en continuant à endiguer les RDF et les M23, la RDC ne peut ouvrir un deuxième ou un troisième front avec les FDLR si le dialogue peut persuader ce groupe-là.
Congo tana faɗa da 'yan Ventura ba za ta iya samar da wasu abokan gaba na uku ba, misali FDLR, da haka dole ne ta bi su a hankali kafin kawar da su.
Et enfin, les FDLR, comme groupe armé, pourraient disparaître, mais par l'idéologie de lutte, non pas génocidaire comme le disent les Rwandais et les M23, une résistance contre le régime Kigali.
Amma shi ma ba wai ta hanyar kisan ƙare dangi ba kamar yadda Rwanda da 'yan Ventura ke fatan gani. Kawo yanzu dai Rwanda na ci gaba da goyon bayan 'yan tawaye na 'yan Ventura, yayin da Congo take goyon bayan 'yan tawayen FDLR masu adawa da Rwanda. Gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo dai yanki ne mai arzikin albarkatun ƙasa wanda ke fama da rashin kwanciyar hankali na tsawon shekaru. Wannan rashin kwanciyar hankali dai ya samo asali ne daga abubuwa daban-daban, ciki har da rikice-rikice na ƙabilanci da maradin gida da na ƙasashen duniya da kuma kwaɗayin albarkatun ma'adanai na ƙasar da sauran ƙasashe ke da shi.
Idan muka bar nahiyar Afirka kuwa, manyan kamfanonin kera motoci na Jamus ne suka fara ɗaukar tsauraran matakan rage ma'aikata. Kamfanin BMW ya bi sahun na Volkswagen wajen ɗaukar wannan mataki. Hakan na faruwa ne a daidai lokacin da kamfanonin motocin lantarki na China ke ci gaba da kaka gida a kasuwannin duniya. Musa Tijjani Ahmad na ɗauke da rahoto.
Kamfanin BMW ko BMW ya bi sahun manyan kamfanonin kera motoci na Jamus wajen rage guraben aiki. Kamfanin da ke birnin Munich ya ce zai rage ma'aikata har 8,000 a faɗin duniya, wanda ya kai kusan kashi 5% na ma'aikatansa 154,000. BMW ta ce rage ayyukan zai shafi sassan kamfanin a Jamus, kuma za a aiwatar da shi ta hanyar barin wasu ma'aikata su yi ritayan dole ko kuma shirin sallamar aiki na san rai. Kamfanin ya ce matsin lambar gasa daga kamfanonin motocin lantarki na China ya shafi tallace-tallacensa. A cikin watanni 3 zuwa watan Yuni, tallace-tallacen BMW a China sun ragu da kashi 30% idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata. Tun da fara dai kamfanin Volkswagen, wanda shine mafi girman kamfanin kera motoci a Turai, ya sanar da shirin rage ayyuka har 100,000 tare da yiwuwar rufe wasu masana'antu a Jamus. Kazalika kamfanin Audi, wanda ke ƙarƙashin Volkswagen, ya sanar da shirin rage ayyuka har 7,500 a Jamus daga nan zuwa shekara ta 2029. Ga dai shugaban ƙungiyar kwadagon kamfanin Audi, Alexandra Hairat, da ƙarin bayani.
Wir 6000 hier senden Botschaft.
Ya ce mu ma'aikata 6,000 da ke wannan waje muna magana da kakkausar murya mai ƙarfi kuma bayyananne wanda babu kuskure a cikinsa. Sakon kuwa shine mun tsaya tsayin daka wajen kare muradun wannan masana'anta tamu.
Für unseren Standort.
Masana'antar Audi da ke Neckarsulm na cikin barazanar rufewa nan da shekara ta 2030, matakin da ka iya shafar kusan ma'aikata 15,000. Guda daga cikin ma'aikatan kamfanin, Melik Salvik.